Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan uwa, ina muku gaisuwa da fata alheri. Ina so a yi partagen bidiyo na, a yi liking ɗin shi, yan uwa. Alhamdulillahi rabbil alamin. Yau ina so in yi magana akan abubuwa biyu. Na farko, za mu babbar godiya ga gwamnatin Nijar da ta ɗauki mata tsohon shugaban ƙasa matsayin ambasada. Magana ta biyu, za mu magana akan wata ƙungiya da aka ce ma G5, G25, pardon. To alhamdulillahi, muna wa gwamnatin Nijar matuƙar godiya na ganin cewa matar wannan gwamnati, tsohon gwamnati wanda aka yi sani da Ibrahim Bare Mai Nasara, matsayin ambasada na Amerika. Hausawa suka ce in ka ga tsuntsu na bugun hika to hiro za shi. Gwamnati, insha Allahu muna muku godiya ga irin wannan jan ƙoƙarin, paske an ce waiwayo adon tahiya ne. An ce idan kana tahiya an son ka waiwayo baya. Lalle mun tabbatar da cewa insha Allahu za a zo wajen, insha Allahu. Allah Ubangiji ya ba ku sa'a. Wannan jan ƙoƙari da kuka yi na ganin cewa kun ɗauki mata tsohon shugaban ƙasa an yi ambassador da ita, abu ne wanda yake yana da matuƙar muhimmanci ga dukkan ɗan Nijar, ga waɗannan iyali na wannan marigayi. Kun sani gwamnati wadda ta tuna da iyalan marigaya irin haka, waɗanda suka fara gwagwarmaya akan ƙasa aka kawar da su, sai wata gwamnati ta zo ta kula da iyalan waɗannan marigayin. To wannan shine ake ce ma yi dan ƙasa, paske kasancewa idan ka yi dan ƙasarka ba a taɓa manta da kai ba. Ku diba tun lokacin kurta Bare, sauran shugabanni duka sun mance da Bare kwata-kwata, kaman bai taɓa riƙon ƙasa ba a Nijar, kaman Bare ba a taɓa yin shi ba a cikin Nijar. To wannan abun shi ne bai da kyau, amma yanzu nan da wannan gwamnati ta fara tunawa da shi, wasu za su sa tsammanin duk inda ka yi akan ƙasar ka, insha Allah ba za a taɓa manta da kai ba. Wannan haka muke so ga wannan gwamnati da ta yi, ta yi abin da 'yan ƙasa za su yabawa. Magana ta biyu, akwai wata ƙungiya da aka ce ma G25, wai wata ƙungiya mai kirarin cewa wai a saki Bazoum. To ƴan uwa, an zo wurin, muna gudun zargin da 'yan ƙasa ga yi ma 'yan siyasa kada ya zama gaskiya. Paske za mu iya zargin cewa kun ɗauko kwantara ga Turawa. Shi yasa wannan hare-hare na ƙauye-ƙauye ya ƙi ƙarewa. Paske kuna haɗa kai da 'yan siyasa suna ba ku kuɗi, su kuma sun haɗa kai da Turawa yadda za a yi, kun ga dai ba yanda za a yi, ba yanda za a yi, kun haɗi. Yanzu menene kuke son ku yi? Son kuka ku samu sabuwar kwantara, wai wata ƙungiya wai G25, wai a saki Bazoum. Dan Allah dan Annabi ƴan uwa, yanzu ɗan Nijar wanda ɗan Nijar yana ɗauko wannan magana ya zo da ita a cikin Nijar. Na farko, ba mu ƙiyayya da a saki Bazoum, amma abin da muke dibi, idan kai dai so Nijar kake so, kai dai ka san consequences da ke ga sakin Bazoum a halin da ake cikin yanzu. Kuma ka zo da nuna cewa to wannan amsa abin da muke so tana hannun sojoji. Muna so sojoji ku yi muna, mu ƴan ƙasa ku yi muna adalci. Menene adalcin da muka son ku yi muna? Wanda duk ya zo da nuna cewa babu tsaro, paske sun zo da wata magana ta cewa wai tsaro ya taɓarɓare a Nijar. Wanda ya zo muku da wannan maganar, abin da muke nema ga sojojinmu, ku sa mashi tenue, ɗan ƙasa ne kamar kowa, ɗan ƙasa ne, yana da izinin idan ta lalace Allah tunda ya ga shi babu, to a sa mai shi ma aje a yayi défendre kin ƙasa, shi ma ɗan ƙasa ne. Wannan abin da muke so ku yi mun, adalcin da muke son ku yi mun kenan, a sa mashi tenue. Wanda ya hito yi wannan sanarwar, ku sa mashi tenue, a je da shi daji, a isa tare sojoji, a je da shi, shi ma yayi défendre kin ƙasa wajen da ya ga an lalace, tunda shi yana iya ka tsaro. Sojoji suna bakin ƙoƙarin su, suna jan ƙoƙarin su. Organisation nawa aka hidda da Niger? Sojoji na Turawa dubu nawa an ka hidda daga cikin Niger? Wani région da sun kai tahiyar su, ku suna kuka ganin suna kawo mana tsaro a Niger? Da sun ka tahiyar su, wani région na Niger aka yan ta'adda? Jama'a, mu zan adalci, mu zan yan ƙasa na gari. Duk abin da za mu yi, mu yi ƙoƙari mu zama yan ƙasa na gari, jama'a. Kada mu zama butulu, kada mu zama mu ƙasar mu butulu. Wannan abin shine ba ya ci gaba, shine duka kawo mu wasu abubuwa. Yanzu kun ga ƙasa tana son ta shigo zama lahiya, wajen abinci an kada ku, wajen ragowa ga abubuwa da yawa an kashe ku. Yanzu menene za ku yi? Sai ku kullo wata iri wadda za ku hitowa da ita. Paske tsaro shi kun ka sani, shi kuka iya zuwa ku je can ku ba 'yan ƙasa, kuna haɗa kai da wasu 'yan ƙasa, tsirarrun 'yan ƙasa, kuna ba su kuɗi yadda za a yi a tada zamana tsaye. To ta Allah ba ta ku ba, insha Allah kuma wannan gwamnatin sai dai ku yi kallo bi iznillahi. Abin da za mu gaya muku wannan shine, kuma muna kira ga sojoji, Allah Ubangiji ya ba ku sa'a, Allah ya ƙara muku kwanakin kara, kuma Allah Ubangiji ya kare ku dukkan ga maƙiyan Nijar. Salamu alaikum.